Jama'a barkamu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 28 ga Mayun 2016 ne, gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya sauke sakataren gwamnatinsa Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi, inda ya maye gurbinsa da Alhaji Usman Alhaji. Dama dai tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya naɗa Rabi'u Suleiman Bichi kuma ya bar wa Ganduje gadansa bayan da ya cicciɓa shi ya zama gwamna a shekarar 2015. Tun a zangon farko na gwamnatin Kwankwaso, wato 1999 zuwa 2003, Rabi'u Bichi ya shugabanci hukumar gidaje ta jihar Kano kafin likafarsa ta ɗaga zuwa kwamishina. Sai dai Ganduje ya cire Bicin ne bayan da dangantaka ta fara tsami tsakaninsa da tsohon ubangidansa wanda suka kwashe shekaru 16 suna tarayyar siyasa. Da Ganduje ya cire Rabi'u Bichi sai ya koma ya tare a ƙarƙashin ubangidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma da Kwankwason ya bar APC zuwa PDP sai ya naɗa Rabi'u Suleiman Bichi a matsayin shugaban jam'iyyar na jihar Kano. A wannan matsayin ne ya jagoranci zaɓen 2019. A zagayen farko ɗan takarar PDP Abba Kabiru Yusuf ya baiwa gwamna Ganduje tazara, sai dai hukumar zaɓe ta INEC ta ce bai yi nasara ba duba da adadin ƙuri'un da aka soke. Wannan ta tilasta aka yi zaɓen inconclusive wanda aka yi wa taken daga gama an gama. A bayansa ne INEC ta tabbatar wa da Ganduje nasara a zaɓen. Jam'iyyar PDP ta kai ƙarar ƙin amincewa da sakamakon har zuwa kotun ƙoli. A makon da kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar Ganduje, sai Rabi'u Bichi ya bayyana ficewarsa daga PDP Kwankwasiya zuwa APC Gandujiya. Sai dai ya ce ba don rashin samun gwamnati ya koma wurin Ganduje ba, illa dai don ya ba da gudunmawa wurin haɓaka Kano da Najeriya baki ɗaya. Ya kuma yi ikirarin cewa shi da Ganduje su ne suka kafa Kwankwasiya, amma Kwankwaso ya sauka daga kan manufofin tafiyar saboda tsabar son kansa da kuma burinsa na gadon kujerar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓen 2023. A nasu ɓangaren, mabiyansa sun yi bayanin cewa an mai da Rabi'u Bichi ɗan bora a Kwankwasiya, har ma ana yi masa kallon wanda ya ci amanar tafiyar a zaɓen gwamna na 2019. Shi dai gwamna Ganduje ya yi maraba da komawarsa APC, har ma ya naɗa shi muƙamin shugaba mai cikakken iko na ɓangaren tsarawa da aiwatar da manufofin gwamnati, kuma kawo yanzu suna nan tare abinsu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.